Masu kalam da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da zamu gabatar da sa'o'in nan Juma'a. Muna 3 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a ci gaba da rangadin aikin da ta kai shi a birnin Beijing na ƙasar Sin, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya ya kasance tare da shugabanni na ƙasashen Afirka sama da 50 a zauren taro na FOCAC na 2024. Zaman taron da ya haɗa shugabannin wato ƙasashen Afirka tare da gwamnatocinsu da kuma magabata na ƙasar Sin, wannan kuma domin tattaunawa da kuma canza yawu, musamman ma na ganin cewa ƙasashen sun mori juna tsakaninsu da ƙasar ta Sin. Zaman taron dai, a gaban mahalarta wannan taro, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da cikakken jawabi musamman ma akan burin ƙasar Niger yayin wannan zaman taro da kuma bayyana wato ayyukan da gwamnatin wannan kasa ta ta Niger kan wato fafutukar neman 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Zola Hagan Bona ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A jawabin da ya yi a wannan taro na ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasar Sin da ƙasashen Afirka, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya soma da tunatar da irin ayyukan da ƙasar Sin ta yi a ƙasar Nijar na alheri, kama daga gine-ginen hanyoyi da gina échangeur da asibitoci da sake gina hilin balo General Seyni Kountché da dai sauran ayyuka da dama na kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar Nijar. Firaminista ya sake nanata zancen sabbin alƙawulla na haƙo da man fetur da jigilar shi da tace shi da sarrafa shi da kuma saida shi ta yadda kowa zai ci moriyar shi sosai. A fannin wayoyin zamani, ƙasar Sin ta dafa ma Nijar sosai domin faɗaɗa wayoyin zamani a duk faɗin ƙasa. Wannan taro wata dama ce ta sake shinhiɗa sabuwar yarjejeniya. Ƙasar Nijar ta jinjina ma ƙasar China yadda ta riƙe alƙawalinta da ƙasar Nijar da wasu ƙasashen Afirka, kuma irin yadda ta ba da gudunmuwa domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. A taƙaice dai, yau da tsarin mulkin duniya ke sauya sheƙa da aikin bututun mai na Nijar da ya fi kowane tsawo a Afirka domin ba Nijar damar hidda ɗanyen manta. Kuma ya ce ana fatan ganin ƙasar Sin za ta cika alƙawuran da ta ɗauka kamar yadda ta saba yi a baya da ƙasashen Afirka da kuma tuntuɓar juna domin fahimta juna. Wannan sabon tsari na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da cikakken 'incin kai tsari ne da ya sa aka girka ƙungiyar AES domin tahiya kafaɗa da kafaɗa Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda tuntuni suka riga suka yi wani taron su karo na farko na shugabannin ƙasashen a ranar 6 ga watan Yuli na shekara ta 2024. Taron da ya ɗauki matakan bunƙasa arzikin makamashi na Sahel da hanyoyin sadarwa na zamani da kuma kasuwanci ta yadda ƙasashen AES za su taka rawar gani a cikin wannan sabon yanayi da duniya ke ciki. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wannan jawabin ne a gaban Bin Koziyan, mamba na kwamitin dindindin na jami'ar gurguzu mai makamin mataimakin firaminista na ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Kenya Dr. William Samoei Ruto. A ƙarshe mu sanar da ku dai an saurari jawabai da dama daga mahalarta taron da suka fi mai da hankali akan manufofin ƙasashen AES da gurinta na samun cikakken inci da zaman lahiya mai ɗorewa a yankin Sahel da ma Afirka baki ɗaya.
A gaida Hajja Zula Gambo da wannan rahoto. Idan mu dawo a nan babban birnin Yamai, inda a safiyar inna yau Juma'a ne ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya jagoranci wani katiken taro da aka shirya musamman domin karɓar wa'insu magunguna daga hannun Group SOS da suka taimaka ma ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, wanda kuma domin saka su zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma magunguna domin ceton rayukansu. Idan za a sayo wa'annan magungunan da Group SOS suka ba da a kasuwa, za a sayan su sama da miliyan 100. Sun ba da su ne kyauta ruwa Allah, musamman ma akan hulɗar da ke tsakanin su da gwamnatin wannan kasa ta mu ta Nijar. Abokan aiki mu sun halarci wannan katiken taro kuma sun jo mana ta bakin ɗaya daga cikin wato na hannun damar minista ga abin da take cewa.
To wallahi sun kawo mana amfani da yawa, paske mun san da yanzu muna buƙatar, tun da yanzu deja muna cikin damana. Cikin magunguna akwai na cizo sauro, don lokacin ne ya mana amfani da yawa. Kuma akwai su magungunan zazzaɓi, Da solite wanda ake sawa, ruwa da ake sawa a cikin jiki. Wallahi muna gaida su sosai sosai, kamar yadda ministry ya faɗi ne, muna gaida su lokacin ne, kuma muna fatan sauran za su biyo baya. To kun gani dai tare da mu ministry ya kewaya, ya dudduba duka magazin da suke nan ONPPC. Mun gani magungunan suna nan, magunguna akwai su, masha Allah.
Idan mun dawo kan mutum da ya shahi wato ajandar gwamnoni na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma za mu soma ne a jihar Damagaram, inda a farkon wannan mako ne gwamnan jihar Damagaram Kanal wato Isuhu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce a gundumomi daban-daban da ke cikin wato jihar ta Damagaram, musamman ma na ganin cewa sun tattauna da magabata na bariki da ma na gargajiya kan yadda al'umma za su ba da haɗin kai domin ganin cewa an samar da ingantaccen zaman lahiya a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma yaƙi da masu gudanar da aikin fasa kwabri. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, na daga cikin waɗanda suka raci gwamna. Ga rahoton da suka aiko mana.
Kamar da yadda aka sani, a cikin ƙasar nan tamu yau an ɗauki wani babban tsari da aka ma lakanin sunan tsaron ƙasa. Wannan yana daga cikin irin hanyoyin da ya kamata a ƙara wayar da kan jama'a birni da karkara domin mu cimma babban gurin da muka saka a tsawon gaba na maganar samun ci gaban da kuma samun cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu. Abin da ke shaƙe yanzu haka a zuciyar magabata na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu a tsawon gaba. General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, bugo da ƙari shugaban wato wannan majalisa, da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan tsari gadan-gadan ya soma aiki a cikin ƙasar nan tamu, inda kuma jami'an tsaro ke kawo tasu gudunmuwa dare da rana. Misali mai ƙayatarwa, majalisar jiha ta Damagaram mai kula da sha'anin tsaro a ƙarƙashin inuwar shugabanta, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, wanda ya soma wani babban rangadi a cikin departama daban-daban. Mataki na farko wannan departama takan ce wato Mata Mai, inda gwamnan jiha ya sallama jiram kaɗan kuma bayan isar shi, bayan kyakkyawan tarban da ya samu, ya nufi wajen jami'an tsaro waɗanda ya tattara su baki ɗaya wuri guda, kuma ya tattauna tare da su bisa kan zancen kwanciyar hankali, zancen samun ci gaba, zancen yaƙi da wasu ƙwabri, musamman ma ta man feta da sauran abubuwa na asha da ke shigo mu cikin ƙasar nan. Wannan ko kaɗan bai dace ba, in ji shi. Yana da kyau jami'an tsaro kamar yadda suke ƙarin kuzari to su ƙara buɗe kunnuwa da kuma idanuwa tare da goyon bayan al'umma ga baki ɗaya. Mu dibi alƙibla ɗaya, ita ce ta famai da za mu yi mu samu cikakken 'yanci, mu samu ci gaba a cikin ƙasar nan tamu. Wannan kuma bayyayuwa sai da kwanciyar hankali. Wannan bayyayuwa kamar yadda muka ɗau nauyin kanmu da kanmu, mu yi aiki da kuɗaɗen da Allah ya hore mana ba tare da mun meƙa wani ƙoƙon bara wani guri ba, to dole ku sai kuɗi na shigowa cikin aljihun gwamnati. Yaya kuɗi zai shiga cikin aljihun gwamnati inda sha'anin wasa ƙwabri? Wannan wata magana ce kuma da ke mai da sau baya. Don haka a dukkan wuraren da ya ziyarta, mai girma gwamnan jiha da farko yakan isar ma da jami'an tsaro gaisuwar mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da fara ministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Yakan ƙara musu kuzari bisa kan wannan aiki da suke na tsaron ƙasa, sannan kuma yakan jawo hankalinsu bisa ga mahimmancin yaƙi da wannan al'amarin wasu ƙwabri, don hanya ce da ke gurɓata ƙasar nan tamu fiye da yadda ake zato. Don haka a dukkan waɗannan wurare, ka kama daga garin Mata Mai, garin Kance, zuwa abin da ya shafi Ɗan Barto, har ma zuwa daidai bakin iyakar ƙasarmu da ƙasar tarayyar Najeriya, wato karkarar Mai Mujiya. Dukkan waɗannan wurare mai girma gwamnan jiha tare da shugabannin jami'an tsaro da ke ruwa masa baya sukan tattaunawa kai tsaye da waɗannan jami'an tsaro, kuma akan ba da shawarwari daban-daban bisa kan irin ƙwararrun matakan da ya kamata a ɗauka don kariyar ƙasarmu daga irin waɗannan miyagun mutane, wanda Allah kiyaye ta hanyar irin wannan hasakwabri, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ake shigowa da su cikin ƙasar nan tamu. Kamar yadda aka sani, irin wannan ɗanbin ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi, tubarkalla, akwai gudunmuwarsu gabaki ɗaya a ƙarƙashin inuwar kuma jami'an duwan waɗanda ke da nauyin harkar yaƙi da wasu ƙwabri. A cikin wannan yaƙi na wasu ƙwabri, kamar yadda aka sani, jami'an duwan su ne a sahun gaba a ƙarƙashin jagorancin a nan jihar Damagaram wato Colonel Ahmadu Muhammad. Sannan kuma a huska runduna mai kula da sha'anin yaƙi da wasu ƙwabri akwai wato colonel na huskar Brigade d'intervention et de recherche a nan cikin wato jihar Damagaram, wanda ma a cikin hudubar da ya nuna mana cewar sun kama tubarkalla kayayyaki da dama, ka kama daga wato sigari.
Zuwa man feta, zuwa abin da ya shafi wato motoci, 'yan ruwa-ruwa da ma har zuwa inshina daban-daban, waɗanda dukkansu suna yawo ba cikin ƙa'ida ba ko kuma suna yawo ta hanyar kwabri wanda ke kawo illa kamar yadda muka faɗa cikin wato ƙasar nan tamu. Mu sanar da ku a ƙarshe albarkacin wannan rangadi na mai girma gwamnan jiha, a ko'ina shugabannin jami'an tsaro daban-daban sukan ɗaukan magana domin toho albarkacin bakinsu bisa ga muhimmancin wannan rangadi da kuma zancen tsaron ƙasa da maganar yaƙi da wannan sha'ani na wasu kwabri.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda a wannan rana ta Juma'a ne kwamitin nan da aka kafa da zai sa ido kan matsalar ambaliyar ruwa wanda ke ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo. Wannan kwamitin a yau ina ne suka gudanar wani zaman taro na yin raskwana, musamman ma ƙasa da kwanaki 2 irin ambaliyar ruwa da aka samu wadda ta sanadiyar rasuwar mutum 34 kuma sama da dubbai suka rasa matsugunansu. Akan haka ne wannan kwamitin ya yi cikakken bayani gaban al'umma, musamman ma magabata na bariki da ma na gargajiya. Hadiza Yakuba da kuma Abdulrahman Ma'azu sun halarci wannan zaman taron, ga rahoton da suka aiko mana.
Wannan haɗuwa ta kwamitin da ke kula da bi sau da ƙafa ambaliyar da ruwan sama da gwamnan jiha, bugu da ƙari shugaban kwamitin Kanar Isufu Labo jagoranta, shine na bayyana irin ɓannar da ruwan sama ya yi a faɗin jiha daga ranar 2 zuwa ranar 4 ga wannan wata na Satumba, musamman ma a departament Tanut, Mirya da Magaram ta Kaya da kuma birnin Damagaram, inda a jimilce aka samu mutum 34 suka gami gidan gaskiya. Wannan ambaliya ta shahi gidaje 800,000 da ta shahi mutum 12,309, gidajen da suka fada 834 ne, katangun da suka faɗi guda 48. Akwai makarantu guda uku, manya-manyan masallatai guda biyu, daga ciki hada babban masallaci mai tarihi na Juma'a da ke unguwar birni wanda aka gina tun shekara ta 1885. Sannan an samu mutane da yawa da suka jimu da dabbobi da ruwa ya tafi da su. Akan haka, game da wannan matsala, gwamnan Damagaram Kanal Isufu Labo da majalisar ceton ƙasa da mambobin gwamnati suka ɗauki mataki inda aka keɓe fiye da miliyar 12 domin taimaka ma wanda wannan matsala ta shafa.
Ga duka jama'a na cikin wagga jiha wanda Allah ya hore ma da wanda ke cikin wasu jihohi da ma wanda ke cikin birnin Yamai da waɗanda ke ƙasashen waje, idan sun ji wanga kira, muna fatan mu taimaka mu junanmu, saboda su waɗannan mutane da na ƙiyasta a 12,309 suna cikin halin buƙata. Kenan duk abin da Allah ya hore muna mu taimaka da shi ta hanyar wanga kwamiti ko ta hanyar gidan sultan, za mu samu mu kai shi wajen su da yarda Allah. Sai mu ce Allah ya ba mu dama yi. Mu ma ya umarce mu idan yan uwanmu suke cikin wani hali, wato mu taimaka musu. Waɗanda ke cikin gidaje waɗanda ke na laka, don Allah su fita, saboda ana gudun hwaɗo wannan gidaje cikin dare. Waɗanda suka rasa mahallai, in akwai makwabta wanda suke da halin karɓar su, su karɓe su, saboda kalasoshinmu da sauran wurare wanda ma'aikatoci ba su isa ba a sa mutane wanda suka rasa mahallinsu. Kenan jama'a, muna fatan dai mu taimaka ma juna. A wanga lokaci abu ne mai wucewa, kuma muna fatan wannan ruwa su zama na alheri, tunda Allah ya sa dangance da ruwan ka samu za a samun cimaka sosai, kuma za mu noma rani cikin wadata. Sai mu ce alhamdulillah.
A kan haka, domin taimaka ma 'yan uwa da abokanan arziki da wannan matsala ta shafa, tuni an so mu samun gudunmuwa daga al'umma, a sahun gaba daga mai girma a gwamnan Damagaram Kanar Isufu Labo da ma sauran al'umma domin taimaka ma wanda wannan matsala ta shafa.
Idan mun je a jihar Agadez, inda daga nashi waje gwamnan jihar Agadez Janar Brigadier Ibra Bulamu Isa tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, ciki har da mai martaba sarkin Abzin, sun gudanar da wata ziyara ta gani da ido a unguwanni daban-daban da ke birnin Agadez, wannan kuma domin gani yadda damunar bana ta haddasa ambaliyar ruwa a wurare daban-daban. Sun je ne domin ganin yadda gwamnati za ta ɗauki matakin ganin cewa an gyara waɗannan hanyoyi da kuma taimaka ma wanda wannan lamarin ya shafa. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar gwamna, musamman ma Abubakar Muhammad Murfi da Bashir Haruna, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A baya-bayan nan da malka ta kama riko a faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman a wannan lokaci na Ogista da Septamba, zubar ruwa kama da bakin ƙwarya ya soma hargitsa hankalin al'umma mazamna yankin Agadez ciki da wajenta.
Lamarin da birnin Agadez ɗin bai tsallake siraɗi ba. Gwamnan jihar Agadez, Brigadier Janar Ibra Bulama Isa, tare da rakiyar wakiltaccen hukuma Sultan na Ayir, shugaban jami'an tsaro na jiha baki ɗaya da sauran shugabannin ma'aikatan gwamnati, sun zagaya ne a cikin garin na Agadez da zumar gani da ido irin ta'asar da ruwan sama suka aiwatar a daren jiya Talata wayewar safiyar yau Laraba. A bayanin da ma'aikatar da'irar birnin Agadez ɗin ta bayyana, kimanin dai mahalli 48 ne suka rushe tare da waɗansu tarin katangu na gidaje, sannan kuma aka samu ambaliyar ruwa wadda ta haddasa sabbin makwantar ruwa a cikin makarantun boko da ma babban hilin jirgin na sabka jirage mai suna Manu Dayaka, inda ko ina tawagar ta je ta gani da idanunta irin halin da wannan gari yake, sannan da kuma irin ɗauki na gogawa da yake buƙata ganin an magance wannan matsala cikin ɗan takaitaccen lokaci. Sultan na Ayir.
Garin Agadez gida 43 suka faɗi gaba ɗaya, sannan kuma bangwaye da yawa sun zube, lakwaloli da yawa sun cika da ruwa, ana jaye ruwa. Masallacin Juma'a ya kai ziyara, shi ma ya ga abin da ya afku. Ana cikin hanyoyin da za a bi duka wannan wuraren a tsabtatar da su ko a gyara su. Filin jirgi shi ma kun gani da muka je, shi ma akwai ruwa a kwance, ana ƙoƙari a samu su ma a jaye wannan ruwan kuma a yi hanya wadda yake kuma ruwan suka zo su wuce. Muna kira ga al'umma wanda ke cikin gidajen da suke cikin hatsari domin su yi ƙoƙari su bar wannan wuraren, saboda wannan wuraren suna cikin miyagun hali na yadda muka tarra su. Ya yi kira da mukamin shi na shugaba na farko na jiha domin mutane su kauce ma wannan wuraren, saboda ba mu san a samu wani motsuwa a cikinsu.
Daga yanzu hukumomin sun ɗauki alwashi amfani da sabbin husa'o'i magance wannan matsala ta hanyar agajin gwamnati da ma masu hannu da shuni.
Har yanzu kan mutum da ya shayi wato ambaliyar ruwa da ake samu a sassa daban-daban a cikin wannan kasa ta ta Nijar sakamakon ruwan da ake tafkawa kamar da bakin kwarya. Idan mun je a jihar Tawa, wato birnin Adar, musamman ma a nan unguwar Zulance, inda gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Umar Tawaye tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido, musamman ma inda aka samu matsalar ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar mutuwar wato mutum huɗu a nan wannan unguwa ta Zulance. Gwamna ya je a wayansu unguwanni da ke birnin Tawa domin nuna jajen shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, yayin da kuma gwamna ya wato jajanta ma al'umma da ke cikin wayannan wato unguwannin, kuma ya bayyana cewa gwamnati za ta ɗauki matakin ganin cewa an ciwo kan wannan matsala. Abokan aikin mu na jihar Tawa cewa da Abdulrahman Isaka da Muhammad Agumur su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Daga daren shekaran jiya zuwa jiya ruwan sama ne an ka samu kamar da bakin kwarya yadda wajen milimeta 150. Wannan shine ya yi sanadiya hasarar dukiyoyi mai yawan gaske, faɗuwar gidaje, har ma akwai mutum huɗu da sun ka rasa rayukansu, inda al'umma ke ci gaba da kwasa kaya. Akan haka ne gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da rakiyar babbar tawagar da ke dawa mishi baya sun ka gudanar da waɗansu zarce-zarce a wuraren da an ka fuskanci wannan ambaliyar ruwan sama. Da harko anguwar Geben Zogi inda gada ta rubce, ziyara ta biyu anguwar Malala. Daga bisani gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya isa anguwar Nasarawa inda ya kai gaisuwar ta'aziyya shi da sunan magabata na koli zuwa ga iyalan waɗannan mutum huɗu da sun ka rasa rayukansu. An yi addu'o'i na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya yi musu gafara. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya ce da sunan al'ummar jihar Tawa gaba ɗaya da sunan magabata na koli yana isar da saƙon gaisuwa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Gwamna ya yi galgadi da jan hankalin al'umma da cewa a yi hankuri da abin da Allah ya kawo, saboda yanzu ne ruwan sama suke, kana taka ne Allah na tashi. Gwamnatin CNSP na nan ga iyakacin ƙoƙarinta ɗaukar ƙwararrun matakan da duk sun ka dace domin kare lahiyar al'umma daga dukiyoyin nasu kuma da wannan iftila'i. Hukumomi na wannan jihar Tawa gaba ɗayansu suna ci gaba da ƙoƙarinsu domin kawo gudunmuwarsu zuwa ga al'umma wanda ruwa sun kai ma gyara, tare da fatan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kiyayewa.
Idan mun dawo a garin Libore da ke cikin gundumar Kwalo ta jihar Tilaberi, inda daga nata waje shugaban karamar hukumar Libore wato Mariya Salai a yau inan Juma'a ne ta jagoranci gudanar da shara domin tsaftace wannan gari na Libore.
An soma gudanar da sharar ne a nan wato ofishin magajin garin na Libore, cewa da ofishinta, inda aka gudanar da wannan shara domin tsaftace wannan gari. Kuma ta bayyana cewa wannan na daga cikin shirinsu na tsaftace wannan gari, musamman ma akan nauyin da gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya dora mata na ganin cewa ta gudanar da aiki na gari a wannan wato garin na Libore. Abokan aikin mu su halarci wannan zaman taron kuma sun mana karin bayani ta bakin magatakardarta, wato Madam Haruna Aisa, ga abin da take cewa.
Shugabanmu da ake ce ma administratrice déléguée ta yi kire ga duka 'yan ƙasa na Libore su huto su kawo mata haɗin kai don a zo a samu a tsabtace wurin. Allah da ikon shi kwa sun samu sun amsa mana, sun huto da himma, mun kama aiki, mun fara kenan. Wai ba tsaya ne kaɗai za mu yi ba daga nan cikin merinmu ba, a'a, mun fara ne kenan. Daga nan in muka ƙare mu yi gaba, akwai makabarta, za mu je ta mu share ta, mu fara cikin gari. Mu dai buƙatar mu, muna so garin Libore sai mun ga ko ina ya tsabtace.
Madam Haruna Aisata Jiba kenan, magatakarda ta wato shugabar karamar hukumar Libore, a jawabinta kan wato sharar da suka yi a wannan rana ta Juma'a. Da bayanin ta muka zo ƙarshen labaran namu na yau Juma'a, sai kun gobe da yarda mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai full. Amma a halin yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Zainabu Madugu da ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi shi bala da bagi, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Allah shi sada mu da alkhairinsa, kuma Allah shi ba mu kwanciyar hankali a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Amin summa amin. Assalamu alaikum.